Nan kuma, a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya, rundunar 'yan sandan Najeriya ta shirya wani babban taron tsaro domin tattauna hanyoyin da za a bi wajen magance matsalolin tsaro da ke addabar yankin. Taron mai taken "Appraising the Security Challenges in the Northwest", wato duba da tantance ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a arewa maso yamma. Ana gudanar da shi ne da a gidan gwamnatin jihar Zamfara daga yau 19 zuwa 21 ga watan Agusta na shekara ta 2026. Abokin mu Zubaida Abubakar Ahmad na da cigaban wannan rahoton.
Taron, wanda rundunar 'yan sandan Najeriya ta shirya, na haɗa manyan jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki domin duba halin da tsaro yake ciki a jihohin arewa maso yamma da kuma tattauna hanyoyin ƙarfafa matakan tsaro a yankin. Gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, shine mai masaukin baƙi. Babban bako a taron shine Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, IGP Olatunji Rilwan Disu, wanda ake sa ran zai taka muhimmiyar rawa wajen tattauna matsalolin tsaro da kuma hanyoyin inganta aikin 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro. Shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya mai ritaya, Muhammad Babandede OFR OCM, wato babban mai jawabi a taron, ya yi kira ga gwamnonin arewacin ƙasar da su haɗa ƙarfi da ƙarfi domin tunkarar ƙalubalen tsaro da ke addabar yankin.
To jama'a, kun san cewa dai tsaro ba aikin gwamnati kaɗai kaɗai. Kana zaune ko kina zaune da mutum, ka san ɗan ta'adda ne, kuma ka yi shiru, ba ma ka yi shiru ba ma, kana taimaka masa har ma da addu'a, har da akwai malamai ma masu musu addu'a. Ka ga maganar banza. To ka ga har da malam da yake addu'a, har wanda ya sani yayi shiru, har wanda yake kai musu kayan abinci, har wanda yake taya su da information, a Turanci ana cewa informer ko mai faɗa musu asirin jama'a. To duk wannan mutane, in kai fa ba kanka ke taimaka ba, eh, za ka samu kuɗi ka kashe, in an kama ka kuma ka shiga ɓata, amma ma ka ɓata al'umma ka gaba ɗaya. Da Allah ya yi tunani jama'a cewa ba wai ɗan sanda ne ko soja ko SSS za su kawo tsaro ba. Kowane talaka yana da haƙƙi. Ina fatar talaka za su gane cewa sai an samu zaman lafiya shi ma talaka zai ji daɗi.
Muhammad Babandede ya jaddada muhimmancin haɗin kai wajen tunkarar matsalar tsaron, yana mai cewa jiha ɗaya ba za ta iya fuskantar matsalar tsaron ba har sai an samu haɗin gwiwa tsakanin makwabtan jihohi.
Wannan taro ya nuna cewa lalle mutum ɗaya ba zai iya yaƙar ta'addanci ba. Zamfara ba za ta iya ba, Katsina ba za ta iya ba. Kuma idan ba a haɗa kai ba, har sai ta je Jigawa, har ta je Kano. Saboda haka ya kamata a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya. Na gode da shugaban 'yan sanda ya ce lalle 'yan sanda su daina ganin su kwamishinonin 'yan sanda ne na jiha ɗaya, su yi aiki da 'yan uwansu da suke makota don a yaƙi juna. Kuma na gode da gwamna ya ce shi a shirye ke, ko nawa ya kashe a kawo tsaro. Ba sai an yi tsaro ba za a samu lafiya. Idan babu tsaro babu noma, in ba tsaro ba kasuwanci, in ba tsaro ba lafiya, in ba tsaro ma ba rai wani lokacin. Saboda haka ina murna, kuma ina fata duk gwamnonin za su haɗa kansu su tabbata cewa sun sa kuɗi musamman akan tsaro, kuma sun aiki da junansu. Ga wasu yanki suna yi, wasu yanki suna haɗa kansu, kamar ɓangaren South West suna aiki da kansu. Me yasa ba za ku yi ba ku mutanen North East, North West? Ku haɗa kanku gwamnoni, ku haɗa dukiyar ku ɗaya, ku kasance kun yi aiki tsakaninku da Allah da junanku. Idan an samu lafiya, to kowa zai ji daɗi.
Ana gudanar da taron ne na tsawon kwanaki 3 daga 19 zuwa 21 ga watan Agusta a gidan gwamnatin jihar Zamfara. Da take jawabi, ɗaya daga cikin ma'aikatan, Mrs. Lolu ta Ako Worldwide Service Limited, ta jaddada tasirin jiragen wajen sauƙaƙa ayyuka.
And it gives you live feedback. So you don't
Aikin da wannan jirgi mara matuki, wato drone, yake shine zaka iya samun bayanan ka nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba, misali kamar wuraren auna ƙasa ko kuma wurin haƙar ma'adanai.
Like I said, for boundaries.
Taron na zuwa ne daidai lokacin da ake buƙatar ƙara haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro, gwamnatocin jihohi da sauran masu ruwa da tsaki domin samar da ingantaccen tsaro da zaman lafiya a yankin arewa maso yamma. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa daga Kano a Najeriya.